Zan yi magana akan ɗan gwagwarmayar da aka kashe a Amurka, wato Charlie, da kuma dalilin da yasa aka kashe shi. Su 'yan gwagwarmaya a Turai sun kasu kashi biyu, akwai conservative, sannan kuma akwai liberals. Bari mu fara da conservative. Mostly su ne 'yan right wing activists wanda suke son a ci gaba da siyasa a doron al'adu da addinansu na Christianity. Kuma yawancin supporters ne na Trump, wato 'yan MAGA. To shi Charlie na cikin right wing activist, sai kuma left wing activist, wato liberals kenan. Su ne tantiran Turai wanda su ne suke yin tantirancinsu a fili. Su suna goyon bayan harkar maɗigo da luwaɗi da kangarewar mata da zubar da ciki da canja halittar ɗan adam da sauran ƙazantarsu na a daina addinai gaba ɗaya a duniya, sannan kuma a daina yaƙe-yaƙe, amma su ba sa son yaƙi. Akwai dabi mai ƙarfi tsakanin right wing activist da left wing activist. A gaskiya liberals sun fi zama abin ƙyama ni dai a wuri. To su ma conservative, abin da yasa ba na son su, suna goyon bayan ƙasar mamaya kuma suna son a ci gaba da kashe Gazawa. To mu dawo kan Charlie. Shi da ya saba zuwa show haka, yana zuwa wurare da dama yana tallace hajarsa. A wannan karan kuma ya tsara zai je universities guda bakwai ne, sai fara zuwa wannan universities din na Utah. To dama debate ake wanda ya sa mata suna "Prove Me Wrong". Wannan ne taron farko da zai yi. To gaskiya a wannan taron ya samu mahalarta da yawa, kusan mutum 3,000, da yake yana da fans sosai. To daga nan ne wani da ake zargin yana cikin left hand wing ya sai ta hamisin wayan shi ya nana mai dalma. Bidiyon na saka muku shi a Instagram story na, wanda yake so ya je ya gani. Idan ka shiga profile ɗina, a nan a ƙasan hoto na zaka ga wani link guda biyu, akwai na YouTube, akwai na Instagram. Idan ka shiga na Instagram ɗin, direct zai kai ka page na. To a cikin story na saka shi saboda ba za su bari na saka muku bidiyon a nan ba. To yanzu da 'yan conservative masu goyon bayan siyasa da al'adu amma suna son yaƙi, suna son a ci gaba da kashe wasu mutane, da kuma 'yan liberals wanda suke goyon bayan duk wani sabo amma ba sa son a yaƙi, sun fi son kowa ya je ya shagalin shi, sannan kuma wani addini ka a yi Musulunci, ka a yi Christianity. Ko a ganin ku wanne suka fi ɗan dama dama?